Ku duba Makari. Makari ya yi wata magana ai. Ka duba yadda aka ɗauki maganan nan malam, aka juya ta saboda kawai shi ɗan ɗariƙa ne kawai. Wallahi wannan shi ne. Da ce wani malaminmu ne ya faɗa, ba za mu yi wannan iskancin ba. Kaga yaro ƙarami malam ya sa hoton Makari, ya ce Profeso maƙaryaci. Haba jama'a, ba tarbiya, ba tarbiya. Ai shi ba fatawa ya bayar ba, shine fa gaskiya, ba fatawa ya bayar ba, a condition ne, kuma haka karatun yake. Ha, ba a cin mushe idan an shiga damuwa? Amma mushe me asalinsa? Allah ne ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lamaza, wa innahu lamaza la fisq. Amma sai ce famani turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Ai ba fatawa ya bayar, karatu ne ya biyo. Kuma ni yadda na kalli abun ma daban ne. Wato in dai ƙasan nan za a wayi gari malamai daga bakunansu irin wannan karatu yana fitowa, to wannan ke nuna ma ƙasan tana cikin danja, ya wuce hankali. Ma'ana yunwa ta kai boyayyen karatu ya fito. Karatu fa yana nan, ka duba Muktasar, littafin Muktasar ya kawo babin, a Muktasar ya kawo karatun. Mai sharhi ma abun da ya faɗa shine abun da Makarin bai faɗan ba. Mai sharhi na Muktasar wani abu da ya faɗa, wallahi ni ma ba zan iya faɗinsa ba, yana kuma rubuce. To ya aka yi wannan karatun ya fito? Shine abun da gwamnati ya kamata ta duba. Shin bala'in da muke ciki a Najeriya kenan ya kai girmansa malamai su bayyana wani karatu mai hatsari ɓoyayye? Inda ana zaman lafiya, kowa na ƙoshe, ana samun kuɗi, ana samun aikin yi, abinci yayi araha, mai yayi araha, wa zai tuna wannan fatawa? Sai ka wuce Muktasar sau 12, ba za ka iya tuna wannan ba ma, saboda mai baya cikin lissafinka. Daurawa kwanan da yake faɗin wata magana, ya ce wata mata ta kira shi a waya, ta ce mijinta wahala ya kore shi, ya shiga duniya, ba abinci a gidan, ba yadda za a ci abinci. Ta kira mijin ta ce mai gida ba mu karya ba, ga yara suna kuka, da dare ma ba mu ci ba. Ya ce ni ma abun da ya kore a garin kenan. To yanzu ya za mu yi? Mai gida ce duk abin da za ki yi, ki ci abinci. Ta ce har zina? Ya ce har zina ki yi, ki ci abinci. Mijinta fa a nan ƙasar. To in dai irin wannan na fitowa, da Allah wani kallo ya kamata tukun mu yi wa ƙasar? Ai ba Makari za mu kalla ba yanzu. A yanayi ya kai kaman waɗannan manyan malamai suna fidda irin wannan fatawa, akwai ta ai, suna fidda irin wannan karatu, ai akwai shi. Amma me yasa ya fito? Condition, condition. Kuma duk malamai sun karantar da wannan karatu, amma yanayi ne. Me yasa zamanin Umar ya ce idan mutum ya saci abinci kar a yanke hannunsa? Saboda lokacin wahala ta yi wahala, ba a bambance ɓarawo an mihna da kuma ɓarawo an haja. Sai Umar ya ce to in ɓarawo ya sata kar a yanke hannunsa. Sai ka ce Umar ya soke wa sariku wa sarikatu? A'a, condition ne. Idan ya sata watakila haja ce, ma'ana buƙata ne, wannan kuma sana'arsa ce, to ba a bambance su yanzu saboda yunwa, amur ramat. To ma yanzu muna amur ramat ai. Sai dai karatun bai kamata ya fito ba, amma wallahi tun da ya fito to bala'in ya kai bala'i ne. Wannan shine kallon da ya kamata 'yan Najeriya su yi wannan karatu. Amma da yake akwai bambancin ƙungiya, shikenan fa. Karatun nan fa yana mazhaban Malikiya Muktasar ko kuma littafi ne na ƙoli a Malikiya yarjejje, dan shine daga shi an kusa boda, to yana ciki. Amma kuma ya faɗa a karatu, ya faɗa kuma sai aka ce maƙaryaci.
Kaza ya ba da fatawa, ya halatta, ya kaza. Wani ma ya ce, ya rubuta ce, duk wadda take cikin buƙata ta zo, ina da abun biyan buƙata. Ka ji malam rashin kunya da ake a ƙasar nan. Ko masu yi wa malamanmu nan raddi, dukkansu in ka tara su za ka samu jahilai ne. Allah ya saka Umar Garba Dokaji. Shi zan rufe, a haƙuri, yau mun ja da yawa. Na kira shi a waya da na ga wani karatunsa inda ya ba da fatawa akasin ta Makarin, kuma sai wata magana mai ɗan nauyi. Na kira shi ta WhatsApp, na ce, "Akar makallahu, na ga wani bidiyon ka, gashi gashi gashi, kuma faga karatun nan ga yadda yake." Ya ce, "Wallahi ni ma bayan na yi magana da na fahimci wanda ya faɗi magana, na yi nadaman magana da na faɗa." Ya ce kuma ya kira Makarin ma sun tattauna, don mun jima muna magana da shi akan wannan issue fa da yake yawo yanzu a ƙasar nan, na cewa Makari ya ce a yi zina a ci abinci. Da Allah haka ya ce? An masa ƙarya. Magana ta gaskiya, ni ba ruwa da ɗan ɗariƙa ne ko ɗan mene, ina ruwana ne? Ni na san kawai malami ne, kuma lallai malami ne, dan duk wanda ya san malanta ya ji maganarsa ya san wannan, ya san me yake faɗi. Wallahi ba wasa yake yi ba da karatunsa malam. So da Allah mu dinga ankara. Ita gaskiya in ta zo kawai, ko da ba dan wajenka ba ne, yan wajaje. To yan wajaje. To ko da ba dan wajenka ba ne, in dai gaskiyar ne ka karɓe ta kawai, ba ruwanka da wajenku. Wajenku nan fa is nothing. Addinin nan guda ɗaya ne kawai. Waje guda ɗaya ne, ba wasu wajaje sai anguwanni. Yawa, addini guda ɗaya ne kawai, ka bi kawai ka shiga jirgin.